Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ga mu da wata sabuwar hanya wanda in dai ka bi ta yadda ya dace za ka samu kuɗaɗe masu yawa. In ba ku manta ba, a baya mun kawo muku hanyoyi na samun kuɗi online, wanda kuma na tabbata in dai kun bi yadda muka faɗa muku za ku samu wannan kuɗaɗen. Therefore ku biyo mu ga wata legit way wanda in dai ka bi ta yadda ya kamata, insha Allah za ka samu kuɗaɗe masu yawa ta wannan hanya. Za ku ga a banner wannan bidiyo mun faɗa muku za ku saka 1,000 ne ku samu wannan kuɗi sama da 10,000. Za ka iya samun sama da 20,000 ma in dai za ka yi aiki a cikin wannan application yadda ya dace. Kuma cikin kwana ɗaya ko kwana 2, in dai ka kasance ka yi aiki yadda ya dace a cikin wannan application, insha Allah ta hanyar amfani da wannan 1,000 za ka yi amfani da wannan application ka samu wannan kuɗaɗe. Da ku kar ka yi tunanin wani application ne wanda za su gudu ko waye a platform ne wanda za su gudu. A wannan platform ne legit wanda insha Allah in dai kuka yi amfani da shi yadda ya dace za ku samu kuɗaɗe. Dan mun saka kuɗi a ciki kuma mun yi withdraw, wanda gashi nan yanzu za mu nuna muku yadda aka yi muka yi depositin kuɗi, wanda dama kun sani in dai za mu nuna muku ta hanya wadda sai an yi depositin kuɗi, to za mu fara yin depositin kuɗin ne a gaban ku ga mu ma mun yi depositin kuɗin sannan muka samu kuɗi ta wannan hanya. Therefore abin da za ku duba a cikin wannan application shine kuɗin da za ka saka bai taka kara karya ba, amma za ka zamanto ka yi aiki a cikin wannan application kuma ka samu kuɗaɗe. Bayan haka, in ka yi referring, duk mutum ɗaya da za ka yi referring a cikin wannan application ₦500 ce in dai har shi ma ya deposit. Therefore in kuka duba za ku ga a cikin minute za ku samu kuɗaɗe masu yawa a cikin wannan application, ko in ce a cikin hours ko kuma kwanaki. Insha Allah in dai za ka yi aiki a cikin wannan application yadda ya dace, insha Allah za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Therefore ku biyo mu domin ku ga yadda za a yi mu yi rijista, daga kan zuwa rijista har kan yadda za mu yi depositing na wannan kuɗi, har kuma yadda za a yi a samu shi wannan kuɗi, har a yi kuma withdraw, wanda duk a wannan bidiyo mun tanaja muku yadda za ka yi daga farko har ƙarshe. Da duk wanda zai yi rijistar wannan application, link din yana cikin description da comment na farko na wannan bidiyo. Link din yana cikin description da comment na farko, wanda nan ne zaka yi shiga. Kana shiga zai nuno maka waje ne kamar haka. Wanda yana nuna maka waje ne kamar haka, zaka taba nan wajen inda zaka yi rijista kenan, nan inda zaka taba login kenan, ba inda zaka taba sign in ba login ba. Kana taba sign in zai nuna maka waje ne kamar haka inda zaka saka first name naka, nan kuma sunan referral, wato ainihin wanda ya zamanto ya gayyace ka. Gashi nan, "Already your referral name." To wannan shine za ku ga sunan misali referral dina, tunda link dina ka danna za ga referral dina. While zaka taba full name inda zaka saka full name. To while referring is optional, but dai confirm dai ka saka shi referral code. Therefore abin da zai faru shine kana yin clicking na gaba zai nuna maka gunda zaka saka surname naka, sunan da zaka yi amfani da shi a cikin wannan application, sannan ka saka email address naka. Email yana da matuƙar muhimmanci ka saka shi. While ka saka password, wanda ka password din ya zamanto suna ne da kuma number. Misali gashi nan sun ce guda shida. Therefore sai su ce in ka saka kamar yadda muka saka kamar haka, therefore za su turo maka OTP code ta cikin wannan shi email din naka. Ka samu email wanda dama already yana kan wayanka, ko kuma misali ko wayan abokinka ne, ka karɓi email ɗinsa wanda OTP din za su turo. Therefore is better ma ka yi amfani da naka, because dan wani transaction na shiga kuɗi da fitar kuɗi dole sai sun turo maka a shi wannan OTP code. Dan harkokin su majority suna yi da OTP code ne saboda kar ma wani ya je ya ciri kuɗin wani ko wani abu makamancin haka, kuma haka ce suke yin ta da email. Wato a therefore kana yin gaba, misali in dai ka cike zaka in suka turo ma wannan OTP code zaka taba continue. In ka saka shi kamar haka a nan wajen, kana taba continue zai nuna maka gunda zaka saka, inda zaka saka a gender naka, wato kai namiji ne ko mace, ko kuma ka saka a sannan ka saka state naka, jihar da kake. Kana saka jihar da kake, zaka zo nan ka saka local government din da kake. While sai ka taba set location din kamar yadda kuke gani, zai nuna maka waje ne kamar haka. Amma nan gun kai tsaye kai skipping din shi, kai tsaye kai skipping, ba sai ka saka hoto ba. In kuma zaka tsaya ka ɗauka hoton ka ne ma, sai ka tsaya ka ɗau hoton ka a wajen. To daga nan zai nuna maka shikenan application ɗinka ya buɗe, ya shiga, ya buɗe kenan, kayan register successful. Abin da zai faru a yanzu shine zaka je kai wannan deposit na wanke da zan faɗa muku, wanda da ita ce zaka na aiki a cikin wannan application. Aikin shine zaka je kai musu subscribing ne a YouTube, ko kai musu a liking a Instagram ko a Facebook, ko kai status din su a WhatsApp ɗinka da sauransu, kai screenshot ka tura musu. Shine aikin da ake a cikin wannan application. To abin da za ka yi shine yayin da kake so ka yi wannan deposit na kuɗi, kamar yadda kuke gani gashi za su faɗa maka "Your account does not active, your relationship" waye zai nuna maka waje ne zaka taɓa a phone ɗin nan, wato ainihin zaka yi depositin kuɗi a cikin wannan application. Kai tsaye zai nuna maka waje ne kamar haka, sai ka taɓa a shi.
History din. Misali, kamar yadda kuke gani, zaka taba phone na wanki. Misali, gashi nan zaka saka wanke, ka saka phone. In ka saka phone, zai nuna maka inda zaka yi a recharging din. To za su ce musu ka sa musu misali number card ɗinka ko waye makamancin haka, amma da main kuɗin da suke so shiga account ɗinsu shine 1,000 da naira 15. Shine misali kuɗin da zai ji maka 1,000 a cikin account ɗinka na cikin wannan application. Da ko zaka taɓa change method ne, domin bai kamata ka je ka saka musu a ATM a card ɗinka da sauransu ba, ka musu normal transfer ta waya. While zaka taɓa, in ka taɓa change payment method, zaka zo ka taɓa payment with a USSD code nan. Kun gane ba? Payment with what? USSD code. In ka saka payment with what USSD ɗin nan code, zaka zo ne zai nuna maka waje ne kamar haka, kamar yadda kuke gani. Zaka yi selecting banking, zaka taba, zaka yi choosing domin ka shiga bankin. Kana taba bankin ka, zaka saka musu bankin ka, misali kamar UBA ne ko kuma a Polaris ne, ko sai dai ka ɗauki bankin ka dai ka saka sunan bankin ka misali. While za su baka code din da suke so kai musu amfani da shi wajen tura banki kamar haka. Gashi nan, sai ka taba copy ɗin nan hey. In ka yi copy, sai ka dawo ka yi dealing din shi a inda zaka kamar zaka yi transfer na kuɗi daga cikin waya. While kana pasting, zai nuna maka waje ne kamar haka, kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya saka about what Flutterwave. Gashi nan kuɗin da suke so ya shiga account ɗinsu 1,000 da naira 15. While daga nan gashi nan ga account number ɗinka, account number ɗinka kenan. Gashi nan choose account number, za su ka ɗauki account number. Gashi nan za ka taɓa number one kenan. Misali za su saka ma account number, za ka saka number one. While kana sakawa, za su ma debiting ɗin kuɗi a cikin shi wannan account. Gashi nan za ku gashi nan kuɗi ya debiting 1,000 da naira 15, wato har cajin da banki suka yi gashi nan 1,000 da naira 35. Shine abin da muke nuna muku gashi nan. Da ko me zai faru? Sai ka dawo cikin application ɗinka. Ga nan "Thank you for payment", wato payment ɗinka ya success, ka gama payment a cikin shi wannan application. To da in ka gama success, sai ka dawo ka yi back a cikin wannan application. Muna nuna muku ne komi daki daki domin muna so ku yi komi ba kuskure. Da abin da zai faru shine zaka zo ka a bayan ka zaka fito daga cikin wannan application kamar haka, da kamar da kuke gani kuɗi ya shiga. Gashi nan za ku ga gashi nan kuɗi ya shigo cikin application ɗinka kamar haka. Da yana 0.00, za ku gashi nan kuɗi ya shigo cikin website. Za ku ga gashi nan ga 1,000 nan. To abin da zai faru, tunda kuɗi ya shiga, me ya kamata mu yi shine mu je mu saka musu wannan kuɗin yadda za mu fara aiki a cikin wannan application, wato mu yi rijista a cikinsa, tunda har yanzu dai kuɗin yana ciki ne amma ba a yi rijista ba. Tun ko a yanzu zaka iya withdraw ɗin kuɗin ka baka yi rijista ba. Therefore zaka taɓa wannan get social ɗin da kuke gani. Kana taɓa get go social, zai kai ka nan. Zaka taɓa get start. Gashi nan get start. Kana taɓa get start, zai nuna maka haka. Gashi nan "Become member now and start with what?" Ga nan free membership payment. Gashi nan shine 1,000. While kana shiga za ka yi clicking here, kana clicking shi misali ga nan za ka taɓa nan, kana shigowa zai kawo ka nan click here. Kana yin click here zai kawo ka nan. Misali gashi nan tabbacin ka biya kuɗi da waye ne. Za ka taɓa shi ɗin wannan korar note din, kana taɓa zai ma success. Misali ka yi payment success. While za ka saka phone number din da za ka na amfani da ita wajen siyan kati ko siyarwa kati a cikin wannan application. Da application ne wanda yana da amfani mai kyau, yana da amfani sosai a cikin al'umma. Dan gaskiya yana da kyau ku yi wannan aiki, ku yi amfani da wannan application gaskiya ita. To me zai faru? Zaka saka number wayan taka ne a nan wajen, ka gane ba? In ka saka number wayan taka a nan, zaka taba update phone number ɗin nan kamar yadda kuke gani. Kana saka, za su turo ma USSD ko a OTP code. Amma gaskiya nan gun ka wuce shi da sauri, domin in baka saka musu USD code din ba, suna cewa ya yi expire da wuri, ina yin expire da wuri. Za ka yi sauri ka saka musu USD a OTP code din, sannan ka taba continue. Da kana clicking continue, zai dawo ma da application ɗin haka. Wato an ɗauki wannan 1,000n an bar maka naira 15. Wato wannan 15 shine na kayan rijista, naira 115, ka gane ba? Naira 115 shine misali kamar kuɗi da aka baka na kayan rijista, wanda kai tsaye zaka iya zuwa ka cire wannan naira 115 ta je account ɗinka. Gashi nan kun ga ga 115 ɗin nan. Bari ma mu gwada muku ku ga yadda muka yi transfer ɗinsa kuma ta zuwa account ɗin wannan naira 100. Za mu zo mu domin mu taɓa withdraw. Kana gani, in ka taɓa withdraw, kai tsaye zai kawo ka nan ne, zai kawo ka nan inda zaka saka mai enter the first code, domin za su turo maka a message ne ta cikin shi wannan email din naka da ka cike. In suka turo maka, zaka zo ka saka wannan message din a cikin nan wajen, sai ka taba continue kamar yadda kuke gani. Kana taba continue, zai nuna maka waje ne kamar haka, ga account number ɗinka ya successful, ka saka account number ɗinka da sauransu, komai ya yi success. Ga nan ka saka update bank details naka successful. Da ko in yayi successful shine sai ka zo ka a Ka yi withdraw na shi wannan kuɗaɗe daga kuɗin da ka saka. Da wannan confirming ne na mun payment na mun shigo da wannan kuɗin namu kenan daga cikin account ɗin. Therefore daga nan zaka zo ka shiga withdraw. Kana shiga withdraw, zaka saka amount ɗin kuɗin da kake so ka yi withdraw. Gashi nan mun saka ₦100, za mu taɓa withdraw. Gashi nan crediting ta shigo cikin account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi nan a sunan application ɗin, amount, total balance, wanda kun dai kun bibiya tun farkon bidiyon har ƙarshe za ku ga da wannan balance ɗin muke amfani. Da kuɗin naira 12,000 ne da naira 47, amma ga shi ne mutum da mun saka ₦100 ya zama 12,000 da naira 147. Da ku gashi nan irin tallace-tallacen da ake musu a cikin wannan application, wanda zaka je kai tsaye ka wannan, wanda kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda za a yi aiki wajen yin musu talla a cikin wannan application ko ka yi musu aiki a cikin application. Ko gashi na irin aikin da muka musu, muka yi screenshot, sannan muka je muka saka musu a inda suke buƙata. In kuka duba za ku ga shi na application din mun shigo shi, wato ainihin ba photo ba, bidiyon sa. Za ku ga shi na ana iya sayan airtime akan farashi. Gashi nan farashi na airtime wanda gaskiya zaka samu da sauƙi, ba kamar yadda kake siya ba da farashin siyan data. But kai tsaye inda za ku yi aiki a cikin wannan application, zaka taɓa go to social ɗin nan ne, misali go social. Kai tsaye ina nuna ma go social nan shine in zaka saka ama talla shine zaka taɓa nan. In kuma zaka yi talla, in kuma zaka yi like ne ka yi aiki misali a biya ka, shine zaka taɓa nan. In ka duba gashi nan, za ku gashi nan pending withdrawals, a aiki na wanda ya rage mun na yau gashi nan guda biyar ne. Loaded wanda na yi gashi nan, complete wanda na yi aiki aka biya ni gashi nan guda shida. Wanda in ka duba za ku ga gashi nan, bari in shiga. Dawo gashi nan na yi aikin ₦3, na yi aikin ₦3, na yi aikin 15, na yi aikin 20 20 guda biyu. Wanda kuka duba duk an min withdraw ɗin kuɗi na. Gashi nan kuka duba za ku ga gashi nan kuɗin ya shigo cikin account ɗina naira 66 bayan na cire wannan ₦100 kenan. Therefore abin da za ku duba shine in za ka yi aiki misali kai tsaye za ka zo ka taɓa get start nan ne kamar yadda kake gani. In ka taɓa get start, za ka duba wani aiki za ka yi a cikin. Misali aikin da suka rage min gashi nan, ina da liking a Facebook. Misali zan taɓa liking a Facebook ina kamar yadda kuke gani. Gashi nan kai tsaye za su ce min ga abin da suke so in yi. A nan in ka yi aikin za ka saka screenshot ɗin hoton, a nan kuma za ka saka sunanka misali, nan kuma load proof, a nan kuma a nan za ka ɗauko link ɗin, ko in ce nan za ka shiga link ɗin Facebook na, kana clicking za su nuna ma a ta media za ka ta Opera za ka shiga, ko kuma ta misali a Facebook za ka shiga normal light, ta nan za ka shiga application ɗin nasu a Facebook ɗin naka. Kai tsaye za ku ga mu ga muna a nan cikin a website ɗin da suka ce mu zo musu liking, za mu yi liking kai tsaye, sai mu yi screenshot bayan mun yi liking. Yawwa, kaga kai tsaye sai mu je mu what mu je mu yi apply a inda sai mu zo mu yi apply, sai mu taɓa nan wajen click upload, sai mu yi uploading ɗin abin da suka ce mu sa musu, sai mu rubuta suna misali kamar haka, sai ka taɓa what upload approve. To shikenan ya tafi. To kaga yanzu me ya rage? Sai ka jira su saka maka shi wannan kuɗi. To haka dai za ka yi ta yin aiki a cikin wani application, kullum za su na baka ayyuka a ciki. Gashi nan za ku gashi nan information namu na withdraw. Therefore a taƙaice shine amfanin wannan application, wanda in kuka bincika za ku iya ƙara samun wasu amfanin nukan nashi, but dai wannan shine the main majors amfanin shi. Therefore kar ku manta da danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode.